Ta'awil mukhtalaf hadith, malamai dai suka yi ta rubutu akan duk hadisan da kake ganin guda biyu zahirin suna karo da juna, sai aka ce ga yadda ake gane ma'anar kowanne, amma Annabi bai taba magana an samu magana nan ta zama contradicted ba, ta zama tana da rikici, sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Saboda haka sai ainihin musan babu hujja a cikin wannan hadisi duk da ya inganta. Na biyu, hujjar da suka yi shine ainihin da wani hadisi wanda yake munkari ne, yana nan ainihin a cikin Bulugul Maram, cewa mace ba za ta yi limanci ba, dan ƙauye ba zai limanci ba, haka dai makamantan haka aka lissafin ko karanta a cikin babin limanci a Bulugul Maram. Shi kanshi mai Bulugul Maram tare da mai ta'aliki suka nuna wannan hadisi bai inganta ba. In kana son ganin cikakken bayanin rashin ingancin shi, ka je ka karanta littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil a cikin mujalladi na biyun shi, zaka ga gamsasshen bayani akan rashin ingancin wannan hadisi. To wannan hadisi sai ya zama munkari ne sanadan wa matanan, wato bai inganta ba tun daga isnadin shi har zuwa maganar da yake ɗauke da ita cewa mace ba za ta yi limanci ba. Domin me? Domin waɗannan maganganu.